السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه التابعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau a Asabar ko kuma daren Lahadi 16 ga watan Ramadan shekara 1446. Ba azumi 15 muka yi ba, a yau daren 16. Wanda ya daidai da
Daren 15.
Daren 16. Da bayan na kai ba 16 ba. Na wanda ya daidai da 14 ne ko 15 ne? 15, 15 ga watan 4 shekara 2025 miladiya Annabi Isa alaihi salam. Wanda mun tsaya cikin Suratul An'am aya ta 51 ko 51.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. وكذلك kamar wannan nufassilu al-ayat, muke rarrabe ayoyi daki daki, wali tastabina sabilul mujrimin, domin wato hanyoyin maɓarnata, hanyoyin masu laifi su bayyana. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa Annabi alaihi salam ne game da wato abubuwa da ya faɗa na hujjoji wanda suke aƙaliya a kan wato tabbatar da risala da wahadaniya ta Ubangiji madaukakin sarki, wanda an gaggaya wa su kafiran Makka Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya musu ni'imomi kala kaza da kaza kamar yadda muka karanta a baya, amma duk suka ƙi yin imani. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to mun yi haka ne, mun gaya musu ayoyinmu saboda me? Wali tastabina. A nan an karanta wali yastabina, ita ce wato lugar mutanen Tamim da Ahlul Najd, yastabina. Amma mutanen Hijaz, Ahlul Hijaz, su suna lugar su as-sabil, suna mai suna ta'anisin sa a kan kalmar ta as-sabil ne, litastabina. To as-sabil din shi ne ake ko a ta'anisin sa ko a mai da shi muzakkar. To in ka karanta wali yastabina sabilul mujrimin, to an yi mayar da shi namiji. Idan kuma wali tastabina an mayar da sabil din, wato hanyar ta zama mace kenan. To shi ne mutanen Hijaz su abun su ta'anisin hanya mace ce a wurin su. Su kuma ahlu Tamim da mutanen Tamim su kuma sai su wato ta'anisin ta su muzakkarin ta su mai da ita namiji a wurin su. A Hausa ma akwai irin wannan ko? Akwai abin da Hausawa na Kano za su iya cewa kaza su abun su mace ne, amma na wasu kamar Zazzagawa ko wannan su yi ta'anisin su kuma. To haka wali tastabina an karanta sabilul mujrimina, shi ita ce ƙira'ar jumhur. Akwai wanda suka karanta sabilal mujrimin. Wanda suka karanta sabilal mujrimin sai suka ce ai abin da yake nufi ai an tastabina sabilal mujrimin, an tastabina ya Muhammad alaihi salam sabilal mujrimina, domin ya annabin Allah a bayyana maka hanyar wayannan mutane da suke mujrimai. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce qul inni nuhitu, ka gaya musu inni nuhitu, ni an hana ni an a'budu allazina, Da in bauta wa wannan tad'una min dunillahi, wanda kuke kira koma bayan Allah. Qul la attabi'u ahwa'akum, ka ce ni ba zan bi son zuciyarku ba. Idan na haka, wato qad dalaltu, hakika na bace idan. Sa'an nan kuma wa ma ana min al-muhtadina, ban zamo daga cikin shiryayyu ba. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa annabi alaihi salam ya gaya wa kafiran Makka inni nuhitu, sai aka yi shi mabniyun lil majhul. Inni nuhitu, suka ce malaman larabci suka ce an yi haka ne mabniyun lil majhul li istighna'i dhikrul fa'il, ba a ambaci wanda ya hana ɗin ba. Ni an hane ni, ba a ambaci wanda ya hana ba, saboda bayyanar sun san wane ne ya hana shi. To da haka ba a buƙatar a gaya musu wane da ya hana. Ma'ana nahani Allah, qul inni nuhitu ay nahani Allah, hakika ni an hane ni, yana nufin wato Allah ya hane shi an a'budu alladhina. Nan sai aka ce alladhina ismul mawsul ne ko? Sai aka kuma ismul mawsul ne wanda ake mawdu'insa shine lil uqala. Ana wato suna ne wanda ake danganta wa masu hankali, gumaka kuma ba su da hankali. To an musu haka ne aka ambace su, aka ce alladhina, saboda wato suna mu'amalantar su mu'amala irin ta masu hankali, sai aka yi su a haka. Qul inni umirtu an a'budu alladhina tad'una min dunillah, waɗanda kuke kira ba Allah ba. Dan tad'una ay tad'una fi umurikum wa hawaijikum, kuke kiransu a cikin al'amuranku, kuke kiransu a cikin bukatunku. A nan ne tad'una, wasu malaman suka ce ai ta'buduna ake nufi, waɗanda kuke bautawa ba Allah. Wasu malaman suka ce ai tad'una sammuhum aliha, kuna kiransu da alloli waɗanda kuma ba su ne Allah ba. Shi ne qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillahi. Sai annabi alaihi salam aka ce ya ƙara gaya musu, qul la attabi'u ahwa'akum. Qul, ka gaya musu, la attabi'u, ba zan bi ahwa'akum, son zuciyar ku ba. A nan maimakon a ce la attabi'ukum, sai Allah ya ƙara fito da abin fili domin ya nuna cewa bautar da suke yi a kan son zuciya suke. Hujjoji sun bayyana cewa bauta gumakan nan suke sun fahimci ba za su amfani da su ba. To da haka Allah ya ce to ka gaya musu cewa ba za ka bi son zuciyarsu ba. Ko kuma la attabi ahwa'akum, ba zan bi son zuciyarku ba, na sanya wa mawadata rana daban don mu zauna da su in gaya musu al'amuran addini, in nisanta talaka daga kusa da ni. Kamar can inda wala tad'u allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Wa qul la attabi'u ahwa'akum qad dalaltu. A nan sai na wannan jawabu sharɗi ne. In ittaba'tu ahwa'akum qad dalaltu. Idan na bi son zuciyarku to qad dalaltu, hakika na bace. To sai aka shafe jawabu kawai aka kawo jawabu sharɗi. Wato idan hakika na ɓace idan na bi son zuciyarku. Idan wa ma ana min al-muhtadina, ni ban kasance daga cikin shiryayyu ba. A nan al-muhtaduna, alifi da lami ɗin al ɗin da aka sa tarifi ne na su wannan ɗin al-muhtaduna. Amma abin da ake nufi kamar yanzu a Larabawa suna cewa ko kuma sahibu Kashaf Zamakhshari yake faɗa a tafsirinsa cewa da aka ce al-muhtadun wa ma ana min al-muhtadin wa min al-muhtadina, kamar ne da ba sai aka yi shi mudaf wa mudaf ilayhi. To da aka ce wa ma ana min al-muhtadina domin wato a kan gama abun ne. A larabci misali idan ka ce fulanun alimu, wane malami ne, to abin da zai fi kaiwa matuƙa wajen ka kambama shi sai ka ce mai fulanun min ulama, wani ai yana cikin gangaren malamai. To ya fi wato fasaha, ya fi balaga. To shi yasa a nan ba a ce wa ma ana min al-muhtadi ba ko wa ma ana al-muhtadi ba.
Ban zama wato shiryayye ba, sai aka ce minal muhtadina, daga cikin shiryayyu. Ma'ana ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suke bin tafarkin shirya, shine ma ana minal muhtadina.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به، ما عندي ما تستعجلون به، إن الحكم إلا لله، يقص الحق وهو خير الفاصلين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kul in ka gaya musu, kul inni ala bayyinatin min rabbi wa kadzabtum bi. Kul ka ce ya Rasulullahi, inni ala bayyinatin, ni ina kan wata hujja, min rabbi, daga Ubangiji na, wa kadzabtum bi, kuka ƙaryata ni da ita, ko kuma kuka ƙaryata ni game da ita. Ma indi ma tasta'jiluna bi, abin da kuke neman in gaggauto muku da shi baya wurina. Inil hukmu illa lillah, hukunci bai zama ba face ga Allah. Ya qussul haqqa, yana ba ku labari na gaskiya. Wa huwa khairul fasilina, shi ne mafi alkhairin mai rarrabewa. Annabi alaihi salam Allah ya umarce shi ya gaya wa su kafiran Makka, inni ala bayyinatin min rabbi. A nan albayyina malamai suka ce yana nufin wato inni ala amrin bayyin, wato ni ina kan wani al'amari bayyananne, ko kuma ni ina kan wato wata hujja wacce take a bayyane, shine albayyina. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi albayyina albasira wal burhan, ma'ana ni ina kan wata hujja da kuma ina bin Allah ne wato bisa dalilai da suka tabbatar mun da Allah shi ne ya cancanta da bauta masa, shi ne a bayyana. Min rabbi, daga Ubangiji na. Qul inni ala bayyinatin min rabbi, ni ina kan wato wata hujja daga Ubangiji na, wa kafartum bi, kuka kafirce mun game da ita, kuka yi yin imani da Allah. Me suka nema a wurinsa? Sai ce ma indi ma tasta'jiluna bi, abin da kuke nema in gaggauto muku da shi baya wurina. Ma'ana da kuka nemi wasu hujjoji, wasu mu'jizoji daga wurina, Allah subhanahu wata'ala bai ba ni ikon yin mu'jizojin ba. Wannan gaggauto su ɗin da kuka yi ba a wurina yake ba, yana wurin Allah. Ko kuma ma tasta'jiluna bi, abin da kuka nema in gaggauto muku na tashin alkiyama, idan da gaske ne ku ce in roƙa mana a tashi alkiyama, ko kuma abin da wato kuka nema na cewa idan da gaske nake, in kana haqqan fa amtir alaina hijaratan min as-sama, idan da gaske yake kai annabi ne, ai mana ruwan duwatsu mana ya zubo. Kaga ma tasta'jiluna bi kenan min al-azabi ke, abin da kuka nema in gaggauto muku da shi na azaba baya wurina. Sai ce inil hukmu illa lillah, lalle hukunci yana da hukunci bai zama ba illa lillahi, face ga Allah. Ya qussu al-haqqa, Ubangiji yana ba ku labari na gaskiya. A nan wasu sun karanta shi da yaqdi al-haqq, ya qussu dama kuma kisas shi ne labari ko labari kamar wannan surat Yusuf ko nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas bima awhayna ilayka. To kaga nahnu naqussu alayka shine labarin da za a bayar daki daki, shine Qasas. Qasas kuma yana zuwa da ma'ana wato tatabbu'ul athar, abun wato ka bi diddigin abu, kamar yadda yake a kissa wa qalat li ukhtihi qussi, wato ki bi bayansa, shine qussi, ki bi bayansa. Sanda aka jefa Annabi Musa alaihi salam a cikin wannan ruwa yana cikin akwati, sai ita mahaifiyar ta ce wa ‘yar uwa Annabi Musa, ya ta ta ce mata qussi, ki bibiye shi, ai tatabbu'ul athar. To a nan ya qussu al-haqqa, ai ya qadi qada al-haq, Ubangiji yana muku hukunci, hukunci na gaskiya. Ko kuma ya qadi al-haq, Ne a wata ƙira'a da aka karanta, amma wancan ƙira'a ita ce ƙira'ar jamhur. Da ya qusul haƙƙa wa huwa khairul fasilina, Ubangiji shi ne mafi alkhairin mai rarrabe abubuwa. A nan shi ne wato mafi alkhairin mai rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Allah subhanahu wa ta'ala yana ta bayyana hujjoji wanda za su bambance wa mutum bainal haqqi wal batil.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم.
Qul law anna indi ma tasta'jilun, ka gaya musu law anna indi, da a wurina yake, ma tasta'jiluna bi, abin da kuke gaggauto da shi, abin da kuke neman in gaggauto muku da shi, la qudiya al'amr, da an hukunta al'amarin. Wallahu a'lamu bil zalimin, Allah shine mafi sani da zalimai. Ma'ana abin da kuke nema in gaggauto muku na tashin alkiyama ko kuma na wato a saukar da azaba, da a wuri na yake, to la qudiya al'amr, ai da tunanin riga an hukunta al'amarin. To don haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ce wallahu a'lamu bil zalimin, Allah shine mafi sani da azzalimai, ma'ana waɗanda suka